Auren Kwangila, Episode 3, Episode na 3. Abdulaziz ne ya zo hutu, zuwansa na uku kenan tun dawowarsu Jidda, don haka gaba ɗaya iyayen da 'ya'yansu cikin farin ciki suke. Duk da shan ƙamshinsa, yana son Habiba, saboda yadda take haba-haba da shi idan ya zo. Duk wata hidimarsa a wuyanta take, kulawa da take masa daban ce da wadda take yi wa kowa a gidan. Yaron ya shiga ranta saboda kyawunsa da sanyin halinsa. To shi ma Abdulaziz yana son Habiba ne saboda a cewarsa yana son girkinta, ta iya girki, sannan ita ɗin mai tsaftace yadda yake so fiye da duk masu aikin da mama ke yi. A kicin Abdulaziz ya tadda Habiba tana aikin abincin rana. Lokacin mama tana makaranta, iyakacin shi bakin ƙofa ya dube ta da murmushi a ransa yana cewa ta yi ƙiba, ta zama ƙatuwa kamar ana hura ta. Habibu ta jiyo da murmushi, ɗan gidana wanne a ciki? Jiya girki uku na yi wa mama, akwai ɗan wake, akwai burabusko, akwai kuma fatan acca. Ya ɗan kanna ido alamar tunani, har ya bata dariya, mai ruwa-ruwan ba mai duwatsun ba. Habiba ta yi dariya ta ce, fatan acca ba burabusko ba ko? Ya ce, eh, ba mai ƙwaya-ƙwayan ba. Abdulaziz ba zai daina ba ta dariya ba, ta sake murmusawa, to ba na minti 15. Ya shigo kicin ɗin ya ja kujera a gefe ya zauna. Bari to in jira ki a nan, kina yi kina yi min hira garinku. Ina son labarin ƙauye, duk masu aikin mama daga ƙauye suke, suna yi min tatsuniyoyi irin na garinsu. Sai murmushin fuska Habibu ya ɗauki nan take. Kafin ta ce, ni ba daga ƙauye nake ba Abdulaziz, daga cikin binni nake, halin rayuwa ya sa na zaɓi in yi nisa da gida. Abdulaziz ya tattara hankalinsa ya baiwa Habiba. Na sha yin tunanin ba daga ƙauye kike ba Anta Habiba, san ba ki yi kama da ƙauyawa ba, sannan ba ki da ƙauyanci. Anta Habiba, ya sunan garinku? Haka kawai ran take son yaron saboda yaro ne mai tarin baiwar hankali da natsuwa, ba shi da sakin jiki da mutane, amma ita yana son ta. Alkawari ta yi wa zuciyarta babu wanda za ta faɗawa daga inda ta fito ko abin da ya rabota da gida, don kada a ce za a mai da ita. Yin nisanta da mijinta da 'ya'yanta shine babban abin da ya fi mata kwanciyar hankali. Yanzu ji take kamar tana rayuwa a kan gajimare don daɗi da kwanciyar hankali tun da ta rabu da su, duk da lokaci-lokaci tana tuna su ta ji kewarsu. Wani ɗan guntun hawaye ya tsatsafo cikin fararen idanunta. Abdulaziz na lura da ita ya ƙara tattara hankalinsa a kanta. Ki yi haƙuri idan na ce ya sunan garinku ne kike kuka Anta Habiba, insha Allahu ba zan ƙara tambayar ki ba. Sai ta juyo ta dube shi cikin girgiza kai. Sunan garinmu Jimeta cikin jihar Adamawa. To, Anta Habiba, ina mijinki, ba ki da ‘ya'ya? Da tsurawa Abdulaziz ido, ƙaunar yaron na shiga ranta. Shi ne mutum na farko da ya tambaye ta wani abu da ya shafi rayuwarta tun fitowarta gida. Duk waɗanda ta haɗu da su a gaba suna duba amfanin da za ta yi musu ne kawai, ba ruwansu da rayuwarta. Ta yi masa murmushi, ta ce, Abdulaziz, duk ina da su. Cikin mamaki ya ce, kuma mijinki yadda kika tafi aikatau kika bar shi da yaran? Da ƙurawa yaran ido cikin tunanin abin da za ta ce masa amma ta rasa. Sai idanu da ta zuba masa, irin yaran nan ne masu son bin ƙwaƙwafin abu, wayonsa da nisan tunaninsa ya wuce shekarunsa. Da ya tabbatar Habibu ba ta da amsar da za ta bashi sai ya ce, ‘ya'yanki nawa ne Anta Habiba? Yatsunta uku ta ɗaga masa, wato su uku ne. Bata ƙara ce masa komai ba sai hawaye da take sharewa. Hankalinsa ne ya gaya masa cewa ya ƙyale ta, ga dukkan alamu ba ta son zancen mijin da ‘ya'yan da yake yi mata, kamar yana yi mata fami a kan wani gyambo ne. Miƙewa yi ya nufi hanyar fita daga madafin, ita kuma ta ce, ai ya kusan nuna fatan, bari in juye maka.
Ya ce, "Ki miƙo min a ɗakin karatu, wani littafi zan duba, ina da assignment, wato aikin gida na hutu a gabana." Da haka ya ƙarasa ficewa daga kicin ɗin yana jin tausayinta, ta ko'ina ba ta yi kama da 'yan aiki ba. Kuma tana da nata iyalin, amma ta zaɓi ta bauta wa wasu iyalin ta ban nata a kan dalilin da ya tabbata ba kuɗi ba ne kamar sauran masu aikin mama. Habiba ta juya kyakkyawan fatan accen da ta kammala a ƙaramin food flask, ta haɗa da plate da cokali, ta nufi ɗakin karatun yaran gidan wanda ke kan wata matattakala guda uku a cikin babban falo. Sai an bi ta kan matattakalan ne za a shiga ɗakin karatun. Ta hau matattakala ta farko, ta hau ta biyu, sai santsin marbles da silifan ƙafa ta ɗan Madina ya kwashe ta, ji kake tim. Ta yi wata mummunar faɗuwa a rubda ciki a kan cikinta. Ta saki wata irin ƙara mai amo wadda ta ratsa har kwanyar Abdul Aziz da ke zaƙulo littattafai daga kan kantarsu. Da gudu ya jefar da littafin ya nufi falon. Habiba ce ta faɗi a ƙasa, ga ta nan tana murƙususu male-male cikin jini, fatan ya watse a ƙasa, filet ɗin tangaran ɗin ya tarwatse. Ba abin da yake ambato saboda gigicewa sai subhanallah, zamewa kika yi? Babban abin da ya ruɗa shi wannan jinin da ke malale kuwa daga ƙafafunta. Ya rasa me zai yi ya taimaka mata. Ba a kiran mama a waya in tana Islamiyya. Bari kawai ya kira asibiti kai tsaye, don daɗi ma baya gari, ya yi tafiya. Kan wayar falo ya nufa da sauri, ya duba code na kiran accident and emergency na asibitinsu ya kira. A taƙaice musu bayani, suka ce suna tafe da ambulance, wato motar ɗaukan marasa lafiya. Isowar jiniyar mota asibitin gate ɗin gidan ya yi daidai da dawowar mama. Direba ya ɗauko ta daga Islamiyya, sai ta ga an fito da mutum kwanci bisa gadon ɗaukan marasa lafiya, jini kaca-kaca, an shiga ambulance an ja motar an tafi. A sukwane ta fada cikin gidan, suka gabza karo da ɗanta Abdulaziz. Shi ma a firgicin yake, gaba ɗaya ya gigice. Ya kama ta ya riƙunƙume ya ce, "Mama, Habiba ce, faɗuwa ta yi." Kama hannunsa ta yi suka fito. Direban nasu ba Bahaushe ba ne, ɗan Sudan ne, sunan shi Sala. Mota suka faɗa, mama ta ce da Sala su bi bayan ambulance ɗin. To likitoci ne rankata kaf akan Habiba. Mama da Abdulaziz na bakin ƙofar ɗakin da aka shigar da Habiba suna ta safa da Marwa. Bakin Hajiya Maryam ɗauke da addu'o'i iri-iri tana roƙon Allah ya tada kafaɗon Habiba. Ta rabo da baiwar Allah da ƙasa haihuwarta ba tare da ta san komai a kanta ba ko inda ta fito. Allah ya gani duk masu aikin da take yi ta san asalinsu da yawansu, har ƙauyensu tana zuwa, amma Habiba ta karɓe ta a neman mai aiki ba tare da wani bincike ba, kuma tun da suka zo bata bincike ta akan komai nata ba. Shin idan ta mutu a ina za ta nemi danginta, sannan me za ta ce musu ya kashe ta? Hawayen tausayi da tashin hankali ya zubo mata, da kai bakin hijabinta tana sharewa. Abdulaziz ya tagumi a zaune kan wata kujera ta silva, roƙon Allah yake cikin zuciyarsa ya saba wani mummunan lahani ya samu Habiba a dalilin yi masa girki ba. Ya ɗauki alhakin hakan kacau kam ya ɗora a kansa. Tana cikin aikinta ya zo ya sa ta aiki. Duk da haka bai yi hawaye kamar mama ba, idanunsa ne suka kaɗa suka yi jazir, hankalinsa na ƙara tashi in ya tuna sanda ta ce masa ai ta gama ya zauna ya ci a kicin ɗin, ya ce shi a'a, sai dai a biyo shi da shi ɗakin karatu. To wajen mintuna 30 suka kwashe a haka kafin ɗaya daga likitocin ta fito. Likiciyar Balarabiya ce, mutuniyar ƙasar Masar, ta ce da mama ta biyo ta ofishinta. Mama jiki na rawa ta bi ta. Wayar mama na hannun Abdulaziz ya ga shigowar kiran daɗi. Da sauri ya amsa ya ce, "Daɗi, ka dawo?" Ya ce, "A Abdulaziz, ina bisa hanyar dawowar. Ina mamaku? Ba ni ita, jikina na bani wani abu na faruwa, shi yasa na kira ta."
Abdulaziz ya ce, "Eh Daddy, muna asibiti ma yanzu, doctor ta yi kiranta." "Waye ba lafiya?" Ambassador ya furta cikin faɗuwar gaba, sannan cikin sanyin murya. Abdulaziz ya gaya masa duk abin da ya faru. A ƙarshe cikin rawan murya ya ce, "Ni na jawo ko Daddy? Da ban sa ta aikin ba da ba ta faɗi har ta ji ciwo jini na zuba daga jikinta ba ko Daddy?" Daddy ya ce, "Kwantar da hankalinka, ba kai ka janyo ba, tsautsayi ne wanda baya wuce ranarsa. Ko baka sa ta girki ba, in Allah ya za ta faɗi a yau ta ji ciwo za ta faɗi ne. Don haka ka kwantar da hankalinka, za ta warware insha Allah. Kai maman wayar har ofishin likitar a gaya min ko me kenan." Hajiya Maryam uwar gidan ambasada Hamza na can ta daskare a zaune, ta zama mutum mutuma a kujerar da ke fuskantar likitar mata Dr. Unaisa Jamal da takardu a hannu. Ta fi yadda da ba daidai likitocin suka dubo ba dai. Wai Habiba za a cire wa bebi a yi mata CS ɗan wata 8 saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ta zub da jini, sannan ta bugu ta yadda har mahaifarta ta samu lahani. Idan kuma ba a gaggauta raba ta da bebin ba za a iya rasa su baki ɗayansu. Rayuwarsu cikin hatsari take. Ciki? Hajiya Maryam ta tambaya tana zaruwa likiciyar manyan fararen firgitattun idanunta. Dr. Unaisa ta gyaɗa kai cikin tabbatar mata. Kuma ba kai lokacin haihuwa ba, za mu cire shi ne don tsorar da rayuwarta da ta abin da ta haifa. Ku yi gaggawar sanya hannu don a shiga da ita ɗakin tiyata. Tsananin ruɗewa Hajiya Maryam ta gama fita hayyacinta, shin dama da ciki ta ɗauko Habiba ko a nan Jidda ta samu abinta? Tsananin ruɗewa ya sa ta kasa lissafa iya watannin da ta yi da Habiban. Yau watansu 6 tare a birnin Jidda, in haka ne Habiba da abinta ta zo, yana ɗan watanni 2. Jikinta yana karkarwa, ta zura hannu a jaka don ɗauko wayarta ta kira ambasada. Tsabar ruɗewa ta mamanta wayar na hannun Abdulaziz. Daidai lokacin yaron ya murɗa ƙofar bayan likita ta ba shi izinin shigowa ya miƙa mata wayar. Ta kira ambasada da sauri, bai ɓata lokaci ba ya amsa, don a lokacin ya gama magana da Abdulaziz wayar tana hannunsa. "Daddy, zo ka sa hannu don Allah a yi wa Habiba tiyata, bebi za a cire mata. Wai ashe duk tsawon lokacin nan Habiba ciki ne da ita bata faɗa mun ba, ni kuma ban taɓa ganewa ba, ni wawuwar ina ce Daddy." Dariya ambasada ya yi, "Ato, wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Garin kwashe-kwashenki wata rana fin haka ma za ki kwaso. Ina cikin Jidda, ku bani mintuna 10 zan ƙaraso. Bani likitan." Ta miƙa wa Dr. Unaisa wayarta, jikinta yana ta marmar. "Ungo, mai gidana zai yi magana da ki." Ta karɓa suka yi magana kaɗan ta mayar mata. Mama ta kara a kunnenta. Daddy ya ce, "Ke da kika kwaso abinki sai ki sa hannu, sun ce ba za su iya jira na ba, babu lokaci." Kawai sai ya kashe wayarsa. Jiki na rawa ta karɓi takardun ta rattaba hannu suka miƙe tare ita da likita suka fito. Nan inda ta bar Aziz ta tadda shi suka haɗu suka zauna jigum-jigum. Ta kasa gaya masa ko me ke akwai, ita kuma dokto ta wuce su suka shigar da Habiba ɗakin tiyata. To an ɗauki awoyi 2 kenan daidai lokacin da aka kira sallar la'asar. A lokacin ne Abdulaziz ya tuno ko sallar azahar ba su yi ba shi da mama. Yana mamakin yanayin da ya ga mama a ciki na gigita fiye da sanda suka zo tun lokacin da likita ta kira ta ofishinta, ya zarci na a ce ciwon Habiba ne kaɗai ya sanya ta a wannan hali. "Mama, mu je mu yi sallah," ya faɗa har sau biyu kafin Hajiya Maryam ta ji me yake cewa, da yake tana cikin lalura sai ta ce, "Ce kaka yi, zan zo daga baya." Ya miƙe ya bar reception ɗin zuwa masallacin cikin asibitin. Tashinsa da fitarsa shi ya yi daidai da fitowar likitoci biyu daga ɗakin da aka shigar da Habiba. Ɗaya daga cikinsu rungume da jariri sai ƙyanyara kuka yake nannaɗe cikin shawl fari ƙal wanda ta san ita dai ba ita ta ba su ba.
Miƙewa ta yi tsaye cikin hailala tare da su tun kamin su iso, ta miƙa hannu ta karɓi jaririn da bata san mace ce ko namiji ba. Ta mai da dubanta ga likita cikin zaƙuwa, "Habiban fa?" Sai a lokacin ta lura da fuskokinsu, dukkaninsu babu mai walwala. "We are sorry," Dr. Unaisa ta faɗa cikin Turanci. Ba tare da damuwa da yadda Hajiya Maryam ta fiddo ido cikin ɗimaucewa ba, ta ci gaba da yi mata bayani cikin lallashi. "Mun yi duk iya ƙoƙarinmu mu yi saving ɗinta, Allah bai ba mu nasara ba. Ta zubar da jini da yawa, kuma tana da hawan jinin da baya samun kulawa. Ta haɗu da jijjiga, haƙoranta sun datse harshenta, da muka sa mata ruwan naƙuda ba tare da sanin cewa tana da hawan jini ba, dole muka yi fiɗa don ceton ranta, ba mata abin da ke cikinta ba, to ko kafin mu gama ta cika."